Babban malamin addinin Musulunci Sheikh Bazallah Sheikh Nasir Kabara ya ƙalubalanci malamin izalar nan Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda malamin ya bayyana Malam Sani Yahaya Jingir a matsayin wanda bai da amfani kwata-kwata a addinin Musulunci. Inda Sheikh Bazallah ya ce kalaman da malamin ya dinga yi a kan arewacin Najeriya da kuma tsaro domin kare muradan shugabannin ƙasar nan ya saɓa wa ƙa'ida kuma ya saɓa wa duk wani magana na mutum mai hankali. A wani karatu da Malam Bazallah Sheikh Nasir Kabara ya gabatar a majalisinsa, inda yake sukar malamin a matsayin wanda yake yawan tsoma baki a kan al'amura kuma sai ya sanya son zuciyarsa a ciki. Inda ake ta ɗauko kalaman malamin wanda ya yi a kan harkar tsaro, inda ya ce babu wani tsaro a arewacin Najeriya da ake da matsalarsa. Inda ya ce ya je tun daga Kaduna da Jos har ya je birnin Kebbi bai tarar da wani harka ta tsaro ba. Saboda haka shi bai yarda ma cewa akwai rashin tsaro a arewacin Najeriya ba. Wannan magana ta malamin ta kawo caccaka daga ɓangarorin malamai, inda suka dinga caccakarsa, sai dai a wannan lokacin ma Malam Bazallah ya ce.
Irin su ne zaka ga wai har ana samun wani mutum a Jos yana cewa wai shi yana munna da shahadar da al-Imam Ali al-Khamenei ya samu. Ya tsufa ba kyan gani da shi kamar mugun dawa, amma wai wannan ne har yake ganin yana da wata sauran rayuwa ma yake munnar wani ya riga shi tafiya. Sai ka ce zai sake ninka shekarunsa na baya. To yanzu irin waɗannan mutanen a cikin al'ummar musulmi me ya amfanin su? Me amfanin su banda cutar da musulunci? To waɗannan mutanen sai dai neman tsari da su. Wannan mutane sun zama musiba a cikin musulunci. Wallahi yau inda Saudiya za ta canja hali ta saki Isra'ila saki uku su hannun riga, yau Isra'ila ta zo za ta kai wa Saudiya hari, sai mun fito mun yi zanga-zanga irin yadda muka yi salatul ga'iba a nan, sai mun wa mutanen Saudiya. Amma bakin kuɗai da Banu Isra'ila, tafiyar ku ɗaya, tsarin ku ɗaya akan musulunci ɗaya. Dama wannan musuluncin da aka kawo na Saudiya, musuluncin da ita Isra'ila ta yadda a yi shi ne mara aƙidar son juna, musulunci mara aƙidar ƙaunar juna, musulunci na neman maslahar rayuwar duniya ba neman yardar Allah da haɗuwa da Allah lafiya ba. Musulunci wani iri na arena annabi. To wannan musulunci mu mun sani, amma matsalar walakin na aktaran nasi la ya'lamuna. Mutane da yawa har yau in aka ce Saudiya sai su ɗauka Ka'aba aka ce. Ai wallahi idan har ya kama ko a cikin Ka'aba ne ya kamata a kai shi. Ai dan a tsaftace ɗakin ne. Yana hannun makiyansa ɗakin, in sai an kai masa hari a kwato shi to ya kamata a kai a kwato shi. Mutum nawa ne suka rusa ɗakin akan biyan bukatunsu ma ba akan addini ba.